Muna ba da wannan mukami ne ba na abin da za a ba mu ba, ba ruwanmu da kuɗi, tsoron su muka je ba namu ba ne. Muna neman aljanna firdausi. Wanda kuma ke neman aljanna dole mai aikin Allah. Wanda zai yi za mu jawo idan mun san Najeriya za ta ci gaba dan shi, idan mun san zai ɗaukaka ci gaban Najeriya, idan mun san zai riƙe dimokuraɗiyya ba zai kawo mana baraka ba yadda za mu shiga wani hali, to wallahi za mu ba shi wannan sarauta don ci gaban Najeriya da 'yan Najeriya. Najeriya ita ce tamu. Idan babu Najeriya ta ƙasa, ta sama da muke ciki, to muna Najeriya ta ƙasa. Saboda haka duk wanda zai ɗaukaka Najeriya, zai kawo tattalin arzikin ƙasa a Najeriya, zai kawo ci gaba a Najeriya, zai taimakawa waɗanda ke da mulkin Najeriya ɗaukar nauyin al'umma talakawa, to za mu ba shi sarautar mu don ya taimaki gwamnati a taimaka talakawa. Ba ma ba da sarauta don amfanin kanmu, ba ma ba da sarauta don amfanin kan wanda muka ba. Muna ba da wani don amfanin talakawa, muna ba da wani don amfanin ci gaban Najeriya. Mu Najeriya muke so, Najeriya, Najeriya, Najeriya. Ita ce tamu. Mai san Najeriya, mai san ci gaban Najeriya, mai san ɗaukaka Najeriya, mai san tattalin arzikin Najeriya, shi ne namu. Ko bai da ko kwabo, ko da babu ko kwabo ba, za a ba shi wani daraja ta sarautar ƙasar Hausa. Ina son in ƙara ga al'umma kada su ɗauke mu kallo ko cewa muna ba da mukamai don kanmu ko muna ba da mukamai don samun kuɗi. Wallahi sisi ba mu buƙata. In dai kana son Najeriya, za mu ɗaukaka ka. In dai kana da kishin Najeriya, in dai kana da kishin dimokuraɗiyya, in dai ba ka tayawa Najeriya ta rushe, to muna sa ka. Duk mai son ci gaban Najeriya, duk mai son ɗaukaka tarayyar Najeriya, duk mai son mutuncin Najeriya, duk mai son tattalin arzikin Najeriya, ya taimaka shugabanninmu na yanzu wanda za su Allah zai ba su ikon ciyar Najeriya gaba, shi ne namu, shi za mu ba sarautar mu, kuma ba mu buƙatar komai a wurinsa illa ya taimaki shugabanci don Najeriya ta ci gaba.